Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine bidiyo namu na 17 a cikin wannan series da muke mai suna Koyi CSS. Kamar yadda na faɗa, insha Allah zan yi bayani akan CSS tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, bidiyo namu na ƙarshe mun yi bayani akan text transform da muka yi bayanin kana amfani da shi ne domin ka mai da rubutunka ko da ya zama upper case ko ya zama lower case ko kuma ya zama capitalize. Yau abin da za mu yi bayani a kai shine, insha Allah, za mu yi bayani kan text decoration. Text decoration. Wannan text decoration in abin da yake yi, yana taimaka maka na ka saka ma rubutunka wani decoration da kake so. Yana da abubuwa guda uku ne, values uku yake da shi. Ko dai ka sa mai underline, ko ka sa mai overline, ko kuma ka sa mai line through. Shine abin da wannan text decoration values inda yake da su. So let's create h1 now and write Hamad Technologies. So now if we save it now, muka zo a website namu, muka yi refreshing, za mu ga Hamad Technologies ya fito. So let's go to our CSS file. So now let's select our h1. Let's say h1, then we write text dash decoration, then we put colon. So we are going to say underline. So now it's going to create line under Hamad Technologies namu. Yanzu idan na yi refreshing, za mu ga layi ya fito kasa. So shine wannan underline abu na farko. Na biyu muna da overline. So sai mu ce overline. So abinda overline yake shi kuma zai yi layi ne sama, ba kasan Hamad Technology ba, zai yi layi a sama. So let's refresh and see. So this is the overline. So zai yi layi a sama ba a ƙasa ba. So the last one da muke da shi shine line through. Line dash through, line through. Then just refresh. If we come to our website and refresh yanzu, za ku ga cewa ya muna layi, ya yi striking sunan ama. So these are the three values da muke da su. Let me write it here for you. Muna da underline, muna da overline, muna da line dash through. So these are the three values da muke da su under text decoration. So you can practice it, ku ga cewa kun yi a mastering nashi, sannan ku hada da sauran declarations da muka yi duka domin mutum ya samu ya iya sosai kuma ya iya amfani da su. Nan za mu tsaya cikin wannan bidiyo, da fatar Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.